Majan Gombe, Inuwa Yahayan 'yan Gombe. Gwamnan yanzu kuma gwamnan mu na gobe.
A ko da yaushe da in suka tashi suna yakan mu da cewa mai girma gwamna baya bada. Ina ya samu kuɗin da ya bayar a ranar zaɓe ɗin kenan? Wato talaka ne tsantsa suka fito suka yi dafifi suka zaɓi APC, suka zaɓi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a Gombe.
Za ku ji cewa Honorable Kalin na faɗa wani sojan kwandon bala wanda ya shahara ya fice wajen kare kima da martabar tafiyar siyasar gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya. Wanda a yau din ma ya zo, wanda shine ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri na musamman domin gaya wa al'ummar jihar Gombe da Najeriya cewa su kan Allah ya taimake su a wannan rana kotun koli ta yawan cakali da buƙatar ɗan takarar gwamnan PDP na jihar Gombe. Wanda ya ce hakika da Gomba sun yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya sun zaɓi ɗan takarar na PDP da tuni gari ya rikici yarin caɓe, domin zuciyarsa ba talaka ko kaɗan, ba shi da tausayin na ƙasa. Har Kalin na faɗe ƙara da cewa ko da na kabari bai huta ba. Dan Allah ko me yake nufi da tarin waɗannan maganganu? Amma dai tunda Malam Bahaushe ya ce kowa ya sha inuwar gemu ba kamar makogaro ba. Bari ku ji Kalin na faɗa zai faɗa mana hujjojin dalilin da yake faɗin haka.
Alhamdulillahi ala kulli halin, muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya. Wato abin da ke faruwa a nan shine zaɓe na Gombe daban yake da kowane ma zaɓe a ƙasar nan. Saboda zaɓe aka yi na lillahi wa rasulihi. Sannan batun magana, ana maganan an yi amfani da kuɗi an ci zaɓe. A ko da yaushe da in suka tashi suna yakan mu da cewa mai girma gwamna baya bada. Ina ya samu kuɗin da ya bayar a ranar zaɓe ɗin kenan? Wato talaka ne tsantsa suka fito suka yi dafifi suka zaɓi APC, suka zaɓi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a Gombe. Yaushe ne za a ce 11 local government muke da shi, local government 10 duk mu muke da nasara, mu muka ci APC? Sannan kuma a cewa an yi amfani da kuɗi, an yi amfani da farin jini kuma da mutuncin da shi mai girma gwamna ya saya wa kanshi na ayyuka da ya yi, kuma ya nuna shi na talaka ne, kuma yake nunawa a ko da yaushe ba wai ya zo ya yaudara ba ne ko kuma ya saci dukiyar al'umma. Shi ya nemi gwamna ne saboda kishin al'umma, kuma ga ababe da yawa da aka yi a ƙasa. A kaf 11 local government da muke da shi, babu wuri guda da zaka je babu abin da shi mai girma gwamna ya a waɗannan wurare ɗin ba. Da haka talaka sun gamsu ne, sun yadda, sun aminta da jallo irin jagorancin mulkin shi, suka sake ba shi dama a karo na. Ina mai ƙara tabbatar maka, ko da yau za a ƙara zaɓe, bi iznillahi, da yardar Allah, babu mai kaɗa shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a Gombe. Wannan ba gaskiya ba ce, wannan shafi faɗi ne, ba za ka hana mutum abin da zai faɗa ba.
Na ce da a ce ɗan takarar PDP ya kai nasara, mai kake kallo zai faru a Gombe?
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasarar ma ai ba tashi ba ce, saboda ba shi talaka suka zaba ba, kuma bi iznillahi, yardar Allah, ba zai taɓa zuwa gwamna a Gombe ba. Ba mu dai san gaibu ba. Amma dai gaskiya bai da wannan qualities na shugabancin kwata-kwata ko ma ta ina. Ba gama kotun da aka je zama bane shi kadai ya je, saboda shi a koda yaushe shi kadai ne baya tare da kowa. Saboda kawai mu mutanen Gombe mu waliyai ne, kuma masu tsoron Allah, kuma masu bin gaskiya da amana, kuma masu mutunci da kima da daraja da martaba. Babu yadda za a yi mu kawo wani wanda gaskiya shi yana da wasu ababe na gurɓataccen abin nan tarbiyya ko irin babu mai kima da daraja a wurin shi kwata-kwata.
Ba ka ganin dande ya ce a kawai a tsaya a gaskiya kuke mai waɗannan abubuwa?
Ya ce yanzu kotu daga tribunal har appeal ba su mar gaskiya ba, ko su suka danne shi? Ya za a yi ne mutumin da muna da local government 11, baka ci local government guda ɗaya mai kyau ba, duk local government, sannan ya ce za a mar murɗiya? Eh to, irin nasa kalan tunani da hanyar da dubawa shi zai iya faɗa wannan, don muna zargin Bauchi ne, ina gani shi ɗin shi gayan muna zargin sa ɗan Bauchi ne.
Ba ɗan Gombe ba ne?
Bauchi kuma a'a, wai ɗan Gombe, ɗan Bauchi, irin Bauchi dai da muke magana. Kai baka bibiyan ababe da suka yi ta faruwa kafin a yi zaɓe? Ai babu abin da bai kai mutumin da yake zai zaro uwar wani daga cikin kabari. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai ba wai lokacin siyasa bane. Allah ya riga da ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara. Da haka bari mu bar shi dai a nan haka. Da yardar Allah ko Gezau za ta tabbata, kuma tana kan tabbata da izinin lahi, da yardar Allah a 2027, a 2027, da izinin lahi, da yardar Allah ko Gezau za ta ƙara tabbata.
Majan Gombe, Inuwa Yahayan 'yan Gombe. Gwamnan yanzu kuma gwamnan mu.